ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الحق الداعي إلى طريق المستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة أهل القرآن. يوم جمعة 17 ga watan biyu shekara ta 2017, ya zama 19 ga Jimada Ula, hijira na 1438. Muna cikin suratul Hajji. Allah kai mana arzikin ziyarar ɗakin ka hajji da umra iya shekaru da ka ɗiba mana ya Allah. A suratul Hajji kuma a aya ta 26, kamar yadda Malam Sulaimanu ya karanta, ya ce ya Rasulallah, tunatar da al'ummanka lokacin da bawwa'ana li Ibrahim, mu kula da harkar addini, lokacin da muka saukar da Ibrahim muka nuna masa makanal baiti, inda zai gina mana ɗakin ma ba shi ya zaɓa ba, a'a, mu muka zaɓar mar inda zai gina mana ɗaki. Saboda haka in shi zaka bautawa, shi zai tsara ma yadda zaka yi, ba wani ne zai tsara maka ba, ba annabi ba ko mala'ika. Shi yasa ce wa isna lokacin da bawwa'ana li Ibrahim, ai bi ma'ana muka saukar da shi makanal bait, bigiran da zai mana ɗakin da za a bautata mana. Da muka nuna ma Ibrahim muka ce sharadi na farko, Allah tushrik bi shay'a, kar ka kawo wani ka hada tare da ni a wannan ɗaki, in ka zo harka banda wani in ba ni ba. Waɗahir, tsarkake baiti ya ɗakina, liɗa'ifina, duk masu kekkewayawa, wal qa'imina, duk masu tsayuwa in sun tsaya, war ruku'i, su kama gwiwa, as-sujud, su kai goshi ƙasa. Ashe in ka zo Ka'aba, daga kewayawa sai tsayuwa na sallah, allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata, ya zo war ruk'i, masu kama gwiwa, as-sujud, su kai goshi ƙasa. Ka tsarkake ɗakin, kar ka kira kowa sai dai shi mai ɗakin Allah. Gaban sai ce mai Modibo.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Na gode. Kaga doka shi ya gwada masa ɗakin da wurin da za a yi wa ɗaki, kuma kewayawa da za a yi. Wani malami ya ƙara min haske, ce kewayawa da ake bakwai, ainihin kalman kewayawan ma daga Ƙur'ani yake, domin da an ce me wal ya ɗauwafu, in ka ƙirga wal ya ɗauwafu za ka sami bakin guda bakwai. Kamar da ka ce as-sala, za ka samu sadun, lamu, wawun, alifun, ta'un. Kaga lokaci biyar kenan. Wal ya ɗauwafu kuma in ka zo ka ɗauki lamun farko, ya'un, ta'un, sai fa'un, sai wawun, sai mai akwai abin da na tsallake yawa, wawun, lamun, ya'un, ta'un, fa'un, akwai abin da ɗa'un, fa'un, sai ɗa'un, to sai na tsallake don bakin ya ce wal ya hauwahu bil bait ati. To bakakken ka ƙirga su bakwai, kaga kewaye ɗakin ma so bakwai. A sai ba daga waje ba ne, ai ba daga waje ba ne. Ka tafi an daga ƙirga bakaken a hankali za ka ga guda bakwai. Kamar da ka ce wa qimus salata, ka samu bakaken guda biyar, lokutan sallah biyar. Sai ya ce wa azzin, ka sanar, fin nasu, cikin mutane, bil hajji, da aikin naki, ya tuka za su taho maka, rijalan, wasu da kafa za su taka. A kai ga bakake a Makka, kaga yan sandan Makka da bakake, wasu a Madina bakake, ba su jin Hausa. Kakanninsu ai takawa suka yi da kafa zuwa can ka haife su, sun zauna a can. Wa ala kulli babir, za su hau kuma dukkan maɗankwarin ciki raƙumi, ya tina za su taho mana, min kulli fajjin, daga kowane lalloki, a miƙin mai nisa mai nisa. A hannun Modibo.
ليشهدوا.
Liyashhadu dun su ɗora halartar manafi alahum, abin da zai amfane su. Ka tafi Ka'aba, kana shiga sai ka ji baka gaba da kowa a duniya, hankalinka kwance ne kawai dattijo. In an shiga ciki ya ce wa yazkuru Allah, Allah na ji da sunansa, Allah kawai za a kira a wurin. Amma duk da haka wani zaka ji ya je da wasu irin addu'o'i karkatattu. Allah ya ce fi ayyamin, cikin kwanuka ma'aluma ta sanannu, in za a ambaci sunan Allah ba alama razaqahum, bisa abin da Allah ya azurta su da shi min bahimatul an'am, nau'o'in dabbobin nan takwas, raƙuma, shanu, waye, hasbun suru, akuyoyi, duk za ka gansu a baje, kowa gwargwadon ƙarfin sa ne. To idan an yanka fa, sai Allah ce fakulu minha. In ka yanka hadaya za ka yi ɗebo, ai ka iya ne yarba su in sun je saniya ake yi yankawa, ai ta kawarsa su gyara shi su soya a zo gida, duk wanda ya zo sai a ce gashi, su ma su taɓa. Fakulu minha, ba da jahilci suke yi ba, ka ci daga ciki. Kuma wa ada'imu, in kun je ku ciyar da alba'isa mai tsananin alfakira buƙata, wanda ke na tsananin buƙata ce, kai ma da ya baka dan taba. Ka gani mu ko ba ma zuwa ma da naman layyar, ba ma zuwa da shi, muna ga kamar wai zuwa da shi talauci ne. Shi Allah ce ka ci ka ciyar, kana zuwa da shi gida to aka ce naman hadaya ne daga Makka, warwasa shi za eh je. To bayan an yi haka sai ce me?
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Aha, a cikin ayan ma nan gaban. Kuma sannan can sai ka lamul amri liyaqabu tafatahum. Ka san kun fita ran takwas, wankan ma ba na kirki ake yi ba, kana wankan Shaibu na tsaye a kanka, kana fita wannan sai shiga, ana fita sai wannan shiga, wannan yake kawai a jere ake yi. In ma mace ce za ta ga mata, saboda nawa ba wani kalan yan Najeriya, kowa iri iri, kina fita wannan shiga. Allah sai ce su ɗora kusa da tafasahun ƙazantar da ke jikinsu, wal yufu, su ɗora ciccika nuzurahum alwashi. Kowa da ya je Makka yana da ajandarsa. Duk wanda ya tafi Makka yana da wani ajanda da yake so Allah ya biya masa. To Allah zai ce a to in sun je fa wal yadafahu, su ɗora kikkewayawa bil baiti, ɗakin nan al'atiki da dadde. Kaga wani ɗaukar wawun ɗaya, lamun biyu, ya'un uku, ɗa'un huɗu, wawun biyar, fa'un shida, wawun ya gama. Domin wannan alif waw alif jam'i ne. Kada malamin ya ɓadda kai ka ce to alifu jam'i, ko baka yi nawa ba ka ce alifu jam'i sai maka haka. Ba a yin jam'i shine masu malam gali da zo ne malam zai ina malam Isma'ila, ina malam Adamu, shine suke ce alifin din gayya. Ina malam Adamu, ko ba haka kuke ce ba aliful gayya da gayya? Su ma masu na suka zo ka ce aliful jam'i, me bambancin su? Translation ai duka ɗaya ne. Ai gashi malam Adamu, ko ba haka ba ne? Sai a ce alifin din gayya. A to larabcin ma da suka ce aliful jam'i, mal farko duka duk ɗaya ne. Aha, sai ce me
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
aka yi? Na'am.
وأحل لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Yayi daidai. Zalika wancan fa ɗakin Allah ne, umarnin Allah ne, ba mai kin umarnin Allah sai kafiri. Wa man yu'azzim, wanda duk ya girmama hurumatin lahi, ɗakin Allah. Zaka shigo masallaci kana mashin kuma to ka shigo a guje, wurin ibadar ka ne. A ci ai wani ne kai ma hukaci ne, kai dabba ne, baka da kai wurin addinin ka ne ba, baka da wurin da yafi nan. A nan kake so ka samu duniya da lahira. To ɗauki misali, kana da mai gida Alhaji Sha'ibu, mai kuɗi ne, ka taɓa zuwa shiga gidan shi a guje? Oh, shi ya fi Allah. Kafiri, jahili, wawa, laftaru, baka san addinin ka ba. Ai shi addinin lahi wurin addini baka ga ko a moto aka sa kursiyu da mai moton ya haɗari sai a ce musulmi ne. Ai shine sha'irul lahi din kenan. Ai abin da za a girma shi aka kursi a motarsa, mutumin kirki, Allah ji kanshi. Amma ana ganin crossing sa Lahi sha'airar lahi. Translation ɗaya ne ai. Wuraren da Allah ya mutunta masallaci, ko tsakiyar daji kake kaga masallaci kango, sai ka dawo ka ce a'a, Allah ji kan bari, Allah ji kan musulmi, Allah ji kan, ai ya fi gidanka, ya fi ka, ya fi kakanninka. Wuri ne da Allah ya kirari cewa ɗakin sa. To ɗakin nashi ne zaka zo da hauka da an ganka cewa ne ba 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 ba. To me ka zo nema? Hauka? Eh? To baka san addinin ka ba, ka gano ma inda addinin ya saka ba. Kuma ina so muku albishir, duniya a yau Qur'anin nan ci gaba ake, ana gane. Shekaran jiya malai a musu suka zan baka ma lamba sana'u, na ga balaraban zaka kira shi, wani balarabe musu suka turo mun shi su biyu masu Qur'ani zalla a ƙasan Umman, can inda kabarin masu ashabul kafin nan yake, masu rabuwa da ɗan wuka a jiki kamar iyaye na Fulani ɗin nan. Na same shi kawai da ya samu sai na ji maganan ceto yake yi da maganan tabbata a wuta, ya ce duk wanda ya shiga wuta har abada. Ga almajirai nan kwanciyar ta alkur'ani da cikin birni. Sai na ce haya ba ni lambar shi. Na kira bai ɗauka ba. Da asuba sai kira ni. Sai ce daga ina? Na ce daga Najeriya. Sai ce eh, malam ya gaya mishi kai ne shugaban su. Na ce a ni almajirin su shi ne shugaba. Muka yi minti 15 muna hira da shi. Sai amarya ta ce buɗe ni man ji irin muryar shi. Na buɗe mata, ta ce amma ya fi ka. Na ce eh, ƙwarai kuwa. Ke fara ce balarabe, ni ko bakin balarabe ne ba sai ta ce ba. Na ce ai shi wancan balarabe yana cewa aqidar babu wanda za a ceta sai dai aikin sai cece shi, Allah ya karɓe shi. Sai na ce ai na ji karatunka, ka ce wala yashfa'una illa liman irtaba, ka fasarta liman irtaba fiye da namu. Yace ai liman irtaba su ne wanda Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, zalika liman khashiya rabba. Wanda bai zina, bai shan giya, bai ƙarya, wanda ya yarda da dokokin Allah, ba shine Allah ya yarda da shi ba? Yace to su Allah zai ceta ai. To kun Allah zai cece su sakamakon me? Aikin su. Na ce gaskiya ne, mu ma mun yarda da wannan. Ce kuna kan wannan aqida? Ya ce ya kamata ku kawo mana ziyara. Sai ce mu kuma aqidan mu duk wanda ya shiga wuta bai fita, domin mu manya asillah ya ce ai, ya ce ai Allah ne ya ce duk wanda ya saba masa in ya shiga wuta har abada. Shine na sake kiran ya haɗu suka sai ce malam ka ji su kamar ɗaya ta ai sana'u ya ce ai qur'anin ɗaya ne ai. Idan aka samu bambanci to ba qur'anin ba ne ke, ai tafiyan mu ɗaya ne. Idan ka samu bambanci kuma to ba alqur'ani ba ɗayan yake. To kaji ya ce to shi za ku zo? Na ce karibun bi iznillah, karibun bi iznillah. Ka ce ba za ka zo ba, ka ji duniya. Ya ce kuma abin da yake musu ciwo ana kiransu da wani suna ana. Na ce me? Ya ce ƙur'aniyu. Na ce a'a. Eh, na ce ma ismuk? Ya ce Muhammad. Na ce haka za ana ismi Muhammad. Na ce laisa fi hadha bil mushkil. Ya ce ana ma sammaina anfusana. Na ce innama hum sammakum bi zalik wa haka za nahnu huna. Ya ce ku kuka ba kuka kira kanku da shi ba, su suka kira ku da shi. Ai suna ne mai kyau. Yanzu ko a taro daga zuwan kacin mutanen Qur'ani da wannan kuma ka zo a taro a yan gausu, yan gausu. Sana zan baka ya ce a same shi don suna da abubuwa intanet da sauransu. Eh, to haka ake ƙara ilimi. Ba namu na zauren nan magana ka ce haka malam shari'u ya faɗa, mu ba za mu wuce ba, billahi la ilaha illa za ku makara. Wa man yu'azzim, wanda duk ya girmama hurumatin lahi, wuraren darajoji na addinin Allah. In ka zo masallaci ko ka zo wajen karatun Qur'ani, ka daina rena malam da wanda yake koya karatu ko malam Aminu, ka daina rena su. Ba su ne suka samu girman ba, Allah ne ya girmama su da littafinsa. Idan ka zo ka rena malam Aminu, ka rena malamin ka da ke koya maka Qur'ani, ba wai da su kake yi ba, da Allah kake yi. Kai ne lalataccen Qur'anin ko ba zai maka albarka ba. Yace fa huwa khairul lahu, wannan alheri nashi ne. Sai ce ma inda rabbi, a nan wurin ubangijinsa ba. Kullum na ga muku ai da wani Da muka je Makka, ya bar zuwa Makka bai samu zuwa tun zamanin Murtala Ibrahim. Ana gani na a Makka aka haɗa ni da shi muka tafi. Malami ne a sabon gari, Shaibu ya gan shi, ba kai ka tarbi tsoho fari haka ba kan ɗan nefa kuma. Ban ga mai iya sallan mutumin nan ba. Subhanallah. Akwai sallah. Muka yi sallah muka je Makka, muna zuwa kabarin Annabi tun daga kaman kasuwan bacci nan sai cire takalmi. To ni sai na kusa da shi gaskiya nake cire takalmi, saboda shegiyar ta riga ta ci zuciyarmu ta jira ba kira suna. In ka kira suna ba zuciya ban yafe ba. Da ya cire sai ni ma na cire, to ya fi ni ilimi. Yana cire na fi shi. Da ya kusa da ɗakin sai ce wa inni la arju azalce walau kuntu fi na'ashi, walau kuntu fi na'ashi. Sai ya jawo ni muka shiga. Eh, muka je muka ziyarci manzo, muka yi komai muka fito. Ya ce ashe kai namu ne. Ya ce ai ba za ta ai ba almajiran ku. Ka sa abin da ya faɗa? Ya ce me shi ne? Ya ce ina ƙauna in ganni ga kabarin Annabi ko da a cikin makara ne. Ka fahimci Hausa? Wato ya mutu a garin kenan. A ce dai ga kabarin Annabi, ni ban da rai, amma ga gawa na an taho da shi nan wurin. Ya ce ko na saba. Sai muka haɗu da mutumin kamaloli a wurin. Ka gane? Ashe wurin Annabi mutuntawa don wurin addini. Makarantar ka wurin addini. Kuma ba masallacin da kake sallah, duk masallatai duniya in ka walakanta, ka walakanta addinin Allah. Ah, masallacin yan dariƙa, yan dariƙa ba su da masallaci. Ai masallacin yan izala ne ba su da masallaci. Ɗakin wa annal masajida. Su suka danka ba, ko kai ne yanzu kana sa farin kaya kai gida sai ce gidan mai farin kaya. Ko ba kana ce maka ba? A nan baka ji Alifaki Musa Sardawa ya ce masa, ai an ce masallacin dan gungu ne. Alifaki ya kira ni, Allah ji kansu duka. Yaya za a ce masallaci naka ne? Na ce, ranka daɗe, ba in ma kare na ne ba. Ga Kano Road. Mutum ne ana masallacin Kano Road. Ko ba fi Kano Road bai aka fi shi. Maiduguri Road. Ya ce, a haka ne fa ma dan gungu. Na ce sallame ne zan tafi. Ai suna ne kawai. Eh? Ya ce wa uhillat lakum, an kuma halatta muku al'an'am, dabbobin jin daɗi, illa ma yutla, sai abin da aka ɗora tilawa a kanku, aka ce haramun ne ba za ku ci shi ba. To fastani rijisa, ku nisanci kazanta, duk abin da mushi ne, almunhaniqatu wal maquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala, to wa'annan ba ruwan ku da shi. Shi yasa ce fastanibu ar-rijisa, ku nisanci kazanta min al-awsan, na gumaka. In an ce awsan, duk abin da Allah bai buƙata, ba wai irin na ma tarihin malaman mu da ai sassaka, duk wani littafi da ba Alqur'ani ba, awsan gunki. Wastanibu qawla zur, ku nisanci hadisai. Duk hadisi maganar ƙarya ce, shine qawla zur. Duk wani hadisi a duniya qawla zur ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Me shaidan ka? Baka da shaida. Qur'ani ko da Allah ya zo zai kare magana ce shahidan Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace shahidan Allah. Yace lakin Allah, da ya zo ma bai ce lakin na ba, sai mai da shi mubtada. Yace lakin Allah yashhadu, present continuum ma. Yace Allah kansa yana shaidawa da wannan abin da aka baka, aka sauka maka bi ilimi. Zai zo sai ce wani mala'ikatu, sai suka kiri mala'iku, wa kafa billahi shahida. In ma mala'iku kan su shaida, malaman kan ma su shaida, shi Allah ya isa shaida. To kana da wani littafin da ya samu wannan sitam? Babu shi, dattijo.
حنفاء لله غير مشركين به.
Ina jin ka, dattijo.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء
Kama su, kama su, kama su.
الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Ka ji wannan aya, Allah ka ƙara mai da mu kai mu tabbata a kai. In an ce hunafa lillahi, ma'ana sallan da za ka yi ba ka ƙara sa wani abu ba wanda Allah ya ce ka yi ba. Zakan da za ka yi ba za ka yi ba yadda wani ya ce ba, sai yadda Allah ya yi. Nafilolin dare da za ka yi ba ka yi su sai kai, duk harkar da za ka yi Allah ne ya ce a yi. Shi ne ma'ana hunafa'a. Shi ne malama suka ce ma'ilina, Ya karkata lillahi sai abin da Allah ya ce, gaira mushriki nabi bai cikin masu haɗa wani da Allah. Duk abin da za ka yi Allah ne ya ce. Domin kuwa wa man yushrik billah, wanda ya ɗauki wani ya haɗa da Allah, Allah ya ce, ya ce ma ai wani ya ce. Wannan ba shine rikicin Qur'ani da dukkan littafin duniya. Domin duk wani littafin duniya yana kawo hargitsi ne tsakaninsa da Allah. Duk wani littafin duniya hargitsi yake haɗawa tsakanin Allah da bayansa. Wa man yushrik billah, wanda ya ɗauki wani abu ya haɗa da Allah, sai Allah ya ce faka annama kaman wadda aka tafi can sararin samaniya kharra, sai aka saki kafirin ya ɗora gangarowa minar samai, yana zuwa taku 37,000 zuwa sama, maimakon ya iso ƙasa ba ta hasabu ɗaya irin miƙi ya ƙaton nan da ya zo kawai sai ya cafke shi. Kaga ga wahalar sama ga wahalar miƙiya, kamborin ƙugiyar nan kafofin da suka kama shi ta ishe shi ya zama nama. Aw tahwi bihi rihu, ko iska ta ɗaura jefa shi fi makanin sahihi, cikin wani daji mai nisa wanda in ya sauka babu ba ihun ka banza kawai ji bahaushe. Daji ne da ya sauka shaggogin daji kadai da bala'i ma bai san hanyar inda zai je ba. Kaji wanda ya haɗa wani da Allah, haka Allah yake ma misali da shi, ya ce zalik.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Wancan haka take ma. Kaji magana. Zalik wancan wa man yu'azzim hurumatin lahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Sai ce wa man yu'azzim, wanda ya girmama sha'air Allah. In an ce sha'air Allah, alama kana ganin musulmi da ya rasu kawai ko ya kwanta ba illa da kaga goshi sai ka ci wani musulmi ne, wannan musulmi ne, saboda kula da sallah. Duk irin wa'annan alamomi, ko kana laluba a jurin sai ka ji shalbi sai ka ce musulmi ne. Kana laluba sai ka Qur'ani, ka san musulmi ne. Kana laluba ka ga dalailu, kai ma ka san inda ya fito, ya raba kafa. Wa man yu'azzim sha'airallahi, alamomi wuraren addini, ka girmama masallaci, ka girmama makaranta inda ake karatu, fa ina min taqwal, wannan wani tsoro ne na zuciya sai mai tsoron Allah ke yi, mai tsoron Allah. Saboda haka in ka je wuraren addini, ka dubi wasu sai an je Makka a filin Mina din ko Arfa yana asha, ni ba za mu haka ba, ni ba zan karɓi wannan iskancin ba. To bai san inda ya fito ba, bai san inda ya zo ba, bai san inda zai koma ba, bai san dokan inda ya fito ba. Ko a masallacin na ihu ana sai kai ka zama dabba ai, kana cikin mutane ka zama kare. Nitsatse kullum ka dubi in za a shiga aljanna sai da ya fara cewa ya hayyatuhan nafsul, ka ji kiran da ya masa, ya ayyatuhan nafsul, ka ji ba alif da lam ya kawo al-mutma'inna, ya numfashin da take nitse. Ashe nutsuwa tukun kafin ma ka shiga aljannan sai an yi kirari ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, sai ta me? Ka ji magana. Ashe kafin a karɓi ran ma za a ma ran kira da ce ya ke rai nitsatsiya, juya zuwa wurin Ubangiji, irji ila rabbiki. Da aka zo sai aka ce radiya, ita numfashin ta yarda kuma an yarda da ita. Ka ji Qur'ani sai aka ce kuma fadkhuli fi ibadi, kafin ita ta zo akwai wasu bayi kafin shi, shiga cikin bayina. In ka shiga layi kai kuyi layi sai ce to fadkhuli jannati, a shiga aljanna. Ka ji mai ceto, ka ji mai ceto. Ashe to in ba nutsuwa to mahaukaci kenan ka rayu, a rudu za ka rayu. Ko ka ƙi mu ajiya za ka so mu ajiya. Izala idan muna sallah ka san bai daidai da dariƙa. Me dalili? Dariƙa zo sallah larbar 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 larbar, salamu alaikum. Kuma sun fi mu ilimi, sun fi mu ilimi. Duk izala ba uban ke kenan gumi ba. To ai shi a wurin dariƙan ya karatu, iyayensa ya dariƙan, dukkan mu iyayen mu ya dariƙa ne. A sai in ka gane sai ka gyara. Duk sallah ana buƙatar nutsuwa. In ka kama gwiwa ka nutsu, in ka ɗaga ka nutsu, in ka yi ruku'u ka nutsu. Aikin da ka zo yi ne fa duk shi aka kawo ka. Fatima salat. To kaga ko yake ma an gama aka ce kun nutsu ku yi Sallan hajji. A sai ka zo wuri ka nutsu, fa inna wurin ibada min taqwal qulub, yana daga tsoron Allah na zuciya. Lakum fiha
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Lakun yana gare ku fiha cikin dabbobin nan ku hau ku ci. Manafi'u, ka zo da ɗan raƙuminka ka kai shi cikin Makka kuma ka hau kayanka. Allah bai yi magana su moto lokacin ba, ba su ko magana wani ƙato mota kwashe ku, sai ka hau raƙuminka ka tafi filin Arfa da raƙuminka, ko ka hau sa ɗinka ka tafi filin Arfa da shi. Ka zo ka sauka, ka ga manafin ya taimake ka yi, ka tafi Arfa ka yi harkar ka da shi, sai ka zo can ka gama harkar ka sai a ce yanke ta a ila ajalin musamman. Sun sannan ta kawo ka tun daga garin da ka zo kuma raƙumin ko sa ɗin ya kawo ka, suma mahilla bigiran da zaka kai wannan raƙuman, sannan ka dawo da shi wajen gari ilal baiti, ka kai shi zuwa ga ɗakin nan al'atiki da dadde. Allah ka mina arzikin zuwa kowane lokaci.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Barka da zuwa. Haka yake dattijo.
وإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Aha. Allah ya ce wali kulli ummatin, kowace garken al'umma, ja'alna man saka, mun sanya mata abin da za ta ibada da shi. Ah, kaga muna da raƙumin, muna da raguna, muna da sa, muna da akuyoyi duka baki da kuma kowanne in an kaga raƙumi akwai matar, in kaga sa akwai ta matar, in kaga ragon akwai ta matar, in kaga bunsurun akwai ta matar. Kaga zama nau'i takwas. Annabi ma da aka zo aka ce kul ka ce inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sai aka ce ba la sharika lahu. Shirka ne Allah bai so. Ga Qur'ani ga wani littafi. Alga malam. Ga Qur'ani ga wani littafi. Allah bai buƙata ba. Allah fa baya buƙata. A ba ga mutanen Borno da suka riƙe abin, idan ka zo da Qur'ani sai su lale lale, da sun ganka da wani sa'a na ka samu wannan kuma ba san shi ba, ba san shi ba. Ba kama da Yahuda za a kashe musulunci ta can aka fara. Ah, to ai in an kashe Qur'ani baka da wani abu kuma ai. Duk abin da ke hannunka na littafi tarkacen banza ne, babu lada, ba wani abu da za a samu a ciki. Duk abin da ka karanta a littafin duniya, billahi la ilaha illa huwa, baka bai da bashin rantsuwa, na rantse maka wallahi baka da ladan komai. Idan kashin kare zai yi taki, wannan abin zai amfani. Ba ka gani ana neman kashin kare a taki da shi. Banza. Qur'ani ne kadai. Ja'alna man saka, mun sanya muku shi abin sanya masa wuraren ibada, abin da za su ibada da shi. Liyadhkuru smallahi alayhi, dun ku ambaci sunan Allah ala ma razaqahum, bisa abin da muka azurta su da shi min bahimatil an'am. Duk dabbar da zaka yanka ka ce Bismillahir rahmanir rahim. In mazhaban Maliki zaka yi ka ce bismillah wallahu akbar, mazhaban Maliki kenan. An kuma zaka yi mazhaban Qur'ani, Bismillahir rahmanir rahim Allahu akbar. Kayanka kayanka ka tafi. Wai ai bismillah yanka ba rahmanir rahim. Ah, shi wanda zaka yanka ne zai samu rahmaniya ko kai? Don gani fa ilahukum, me kafa muku doka, ilahun wahid, shine guda ɗaya Allah. Falahu aslimu, ga Allah za ku miƙa wuya. Duk wanda ya miƙa wuya ba wurin Allah ba, tabiya ta same shi. Wa bashirul mukhbitina, ji karatun farantaran masu kaskantar da kai, masu tawali'u. Wa bashirul mukhbitin, ka farantaran waɗanda suke mana tawali'u. To ga suwaye suke wa Allah tawali'u ne?
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Aha. Wa bashirul mukhbitina, farantaran masu tawali'u, masu kaskantar da kai na gaskiya zuwa ga Allah. Allazina wa'anda idza zukira Allah, in aka ce Allah ya ce, Allah ya Ambata kaza a yi, Allah ya ce a bari. Wajilat qulubuhum, zuciyarsu rawa take da tsoron Allah. Wasabirina, suna yin juriya, haƙuri, alama asaban, bisa duk abin da ya same su. Jama'a, sai ce wal muqimis salata, da masu tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahu, abin da muka azurta su da shi, yunfiquna, suna ciyarwa domin mai duka. A'a.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Ka ji magana. Kazalika.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Wal budna, raƙumi, taguwa, in ji malam na zaure ba ce da taguwa kenan. Ja'alna lakum, mun sanya muku ita, min sha'irin lahi. Allah shi kai mu Makka, ba zan ce Allah kai kai kare ba, tun da na da buƙata. Ai da kaji za ka ga su an yanyanka musu, an buɗe kunnen su, kowa an masa alama. Kan kawo su gari guda an tara na hadaya ne kawai. Ka zo ka biya a yanka. Kaji adalci irin na ƙasar Laraba. Idan ka zo ka biya hadaya, ragumi raƙumi ne, sa ne, tunkiya da kan ƙananan dabba, suna da leda da za a sa. Kana so a gyara a baka ko baka so, in an gyara a ba wasu masu buƙata ko suna kewaye. In ka yanka raguna 10 suna jere a lungu suna jira kawai. Da ka ce baka so, ko kana so man ka fita kawai saboda tarayya sai ka mai gabas. Ga matan nan tukari yan malami kare da an kure su daga nan duk suna zaune da farare da bakake. An wanke take za a yanka, a wanke, ba irin yanka suwa da Adamu sai ana wani abin nan ba. Zai danga bismillah Allahu Allahu akbar masha Allah. In an bare an gyara kawai nan take kawai baka nama. Sai Allah ya faɗa mana ana ya ce fazkuru smallah, ka kula da sunan Allah. Shine fa na gaya muku yahudancin da aka yi a lawali. Aka ce Mala Adamu musulmi ne, dan musulmi kuma musulmi masanin Qur'ani. Da ya zo manto zai yanka dabba, sai ce kyaci ubanki fa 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 fa. Sai kuma David ya zo zai yanka saboda zamansa da Hausawa ya iya abin. Da ya zo sai ce bismillahir rahmanir rahim. Sai aka ce to na David ba za a ci ba, amma na shi ma da wanda yake za a ci ubansa tun da musulmi ne za a ci. Kai ka ji irin wannan rikici. Allah ji kan ba malami na limamin malam Tudun Wada Malam Abubakar. An kai shi Lagos yana roƙon Allah, to aka kama masa yaro uku an ne shakiri ne ko menene irin mutanen ojo na bakin kogi ina suke masa da bakin ci. Eh, ashe kullu yana kallon liman zai yanka sai dubi gabas ya yanka. To ranar sai aka fita liman aka tafi an ba sai aka zo da kaza. Ba liman sai shi ma ya dubi gabas. Sai yanka ya gyara kaza. Liman ya dawo ya cire riga yana ji wace yaya ya ce yaya na yi yadda kana yi wannan shi wani. Liman ya ce sai dai ka shiga ka. Shi yake ga mun da karatu da aka zo wajen wannan karatu ina lawali a wurin nan. Na ce a to ba za ka ci ba, ai shi ma ya ga gabas. To ka gani a ga ta mana. Yace fadkuru sumallahi alaiha, ka ambaci sunan Allah akai. Sawafan an kama kafar shira kuma guda uku an daure, a zo daidai nan a soka masa wannan wukan ya tafi lahira. Sai Allah ce fa iza wajaba junubu, idan gefen sai ya faɗi zuwa ƙasa, fakulu min ha, ku ci kawai. Wa adayimul qani'a, ku ciyar da wanda ya shiru, wal mutarra da mai buƙata. An ce alqani'a wannan yana zana da shiru kawai, kai ka sai na buƙata. Ka san ko ka zo nan kana raba kuɗi, wani cif zai abin ya fi kowa buƙata, amma sai ya dake. Ya ce Alhaji ga naka shi, to Allah saka da alheri. In ka tsallake shi ma wani zai ce an ka tsallake wannan bawan Allah. Shuru yana jin haushin ka daga tsallake shi. Wal mutarra da mai buƙata kazalik. Allah ce saharna halakum, kaje da Allah ya hore rakumi. Wata ran mun je gashi wannan karatu muna zuwa, na dubi ta arewa, ƙura ne ke tashi, rakuma sun fi 500. Wani yaro na gani bai wuce ale ale tauna ba.
Billahi da ya rataye bargonsa suna bin shi a baya kawai. Na tsaye da su Dakta Ali Gaida, na ce tsaya, tsaya, tsaya. Na ce sakar na halaku. Yaron na gaba, in yaron ya tsaya shi su tsaya a bin shi. Wannan kyauta sai Allah. Amma kuma wanda Allah nan bai ishe mu ba sai mun ɗauko wani littafi mu jingina masa mu ce shi zai yi bayanin addini gare mu. Wannan zalunci ya yi yawa da yawa. Allah ya ce la'allakum, muna fata dai tashkuruna, za ku daura gode mana. In an ce gode mana, yin yadda ya sa. To me kace da shi?
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Lan yanala Allah luhumuha, naman raƙumi ko na raƙumin ko na sa ko na ragunan ko na tumakin, ba wanda Allah bai cin nama. Wala dima'uha, jinin ma bai zuwa wurin Allah. Walakin yanaluhu taqwa, tsoron ku ne, tsoron Allah ke zuwa. Duk sallan da kai mai kyau domin shi ya karɓa. Wanda kai da gaggawa ka karɓi kayanka. Ko ba gane ba ne? In kai mai kyau shi ya karɓa, wanda kai da sauri sai ka karɓi kayanka. Ba to Allah da sauri kai ba, saboda to ka biya maka kanka buƙata. Ai kana sauri ne zaka je wani wuri ko? Eh to aka biya maka kanka buƙata. Amma in kai yadda yake so to shi ya karɓa. A kula da sallah, a kula da sallah, a nutsu cikin sallah. Kar ku yi sallan azumi da Hausawa ke yi ɗin nan. Mu da mata jannata rabi ayi ala rabbikum ma to ka zauna bin ka mana ka huta, tunda dai ba dole ba ne. Eh, ka zauna kuma ne da wani sauri aka cikin karatun sallah da sauransu. Eh, sun mata na fata dalle sai Allahu akbar Allah. Kuma shi da kansa ya san shakiyanci ne. A domin ba zai ma azhar haka ba, ba zai ma da azhar haka ba, ba zai magariba haka ba ko isha'i. Amma nan ne sai sun mata ne fata dalle Allahu akbar. In ya tashi baka baka ba kawai sai ne Allahu akbar. Ka cuci kanka da kanka. Yace kazalika haka ne sakkaraha lakum, Allah ya hore muku wa'annan dabbobin, litukabbirullaha, ku ce bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, ala ma hadakum, bisa yadda ya shiryar da ku. Wa bashirul muhsinin, da farantaran masu kadaita Allah, masu kyautatawa. Yaya?
إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Haka nake son jika. Inna Allah, haqiqa Allah, yudafi'u yudafi'u yudafi'u, yana turewa, yana pushin, ya turewa anil ladina amanu, masu imani. Abubuwa da dama za a shirya a farma musulmi, sai Allah ya kawo su su ture su. Yudafi, Allah na tunkuɗewa anil mu'minina, masu imani. Da yawa in ka riƙe littafi, kai angon da kake kai kadai ne, abin da ake shiryawa a kanka ba adadi sai shi Allah. Amma in an yi sai kuma wani ɗan tsiri ne zai ce to ba za a yi ba, me muku? Shi kuma yana tare da shi, wallahi ba za a yi ba, in dai za a yi ko to sai zan ga yadda za a yi. Eh, to shi yake tunkuɗe wa masu imani. Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yuhibbu, bai son kullu dukkan hawanin mai yawan ha'inci. Lura da nan, hawanin mai yawan ha'inci, sai ce kafurin mai yawan kafirci, kafurin mai yawan kafirci. In dai ba Qur'ani ba ne to an ne, an ne kawai. Qur'anin ma sai yayi arzikin amanu wa amilu salihati, amanu wa amilu salihati, amanu. Shi yasa ma in an zo lahira amanu ne wa amilu salihati, sai ta to me na tsoro? Fala khawfun alaihim. Me na tsoro? Yawma la yakunu Allahu nabiyya walladina amanu. Yanzu ko ƙasashen waje duniya ka zo da takardunka da ko mai kyau, sace yalla. Najeriya din takardar ka kyau, sace ba abin shan ruwa. Su ba maganar takardar ka ya kyau ba ne, abin shan ruwa. Me kace da tijo?
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Ina jin ka mana.
وإن الله على نصرهم
Kashe ka.
Nuna ake yaƙansu, ake kashe su, su ma su rama bi annahum, domin su zulimu, an cuce su. Shi yasa cewa annabi ya zo kashe mutane wannan ƙarya ne. Dan binni, duk dan binnin Kano yana alfahari da binninsa, na Sokoto yana alfahari da binninsa, na Hadeja yana alfahari da binninsa. A raba ka da binnin da ka sani a kai ka wani wuri, kuma bayan ka isa wurin a sake ɗauro ɗamara za a raba ka da wurin. To a gara a tsaya a san inda za a sani, domin ya bar wurin ya yi shan ma za a bi shi. To kaga bai samu wurin zama ba kenan, shi ko ba makiyayi ba. To gara a tsaya a san matsayin juna, ka gane? Saboda haka bi annahum zulim, an cuce su. Wa inna Allah, hakika Allah, ala nasarihim, bisa gudunmawan ya taimake su, laqadiru, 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 mai yawan iko ne. Allah shafi yana roƙon addu'a, akwai ɗan uwansu da ya rasu a gida can abin da kayawa, Allah shi yafe masa, sunansa Muhammad, Allah shi yafe masa, Allah shi yafe masa, Allah shi yafe mana mu baki ɗaya, Allah shi yafe mana baki ɗaya, Allah ya tausaya mana, ya karɓi mu musulmai, ya tada mu musulmai. Sai ce me allazina
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Ina jin ka.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Ka ji masu abin. Gaishe ka. Gaishe ka, gaishe ka.
ولينصرن الله من ينصره.
Mu je.
إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce suwaye bi annahum zulimu, aka cuce su? Ya ce allazina, waɗanda ukhriju, aka fishe su, min diyarihim, gabarin gidan da jinsu mana, bi gairi haƙƙin, ba su da wani laifi. Me yasa aka ki su? Illa an yaqulu rabbuna Allah, sun ce Allah ne kadai zai faɗa a aiki da shi. Ajina rabbuna Allah, a kana da wani laifi ne? Qur'ani kadai kace. Amma da za ka haɗa da wani ƙugiya mai jan mutane zuwa wuta, da ce to ai ka ji magana. An Abi Darda, an Hannatu awwala, an Kashash awwala, an Abi Garrara awwala sana, an Abi Hurairah qala qala Rasulullah. Sai ka ci abin tsoro, shi Allah dare yake yi, wala taqrabu zina, wala taqrabu mal al-yatami. Shi dare yake yi kawai, kada kai kaza, kada kai din, kafin gaban duniya za ku haɗu. Shi ba sai ya ce ma'azu mai agogo ya ce ma'azu mai turare bai yadda ba, ma'azu mai gyaɗa ya yadda. To shi Allah zai tsaya da wannan daren ne kawai ke magana. Baka ji da ya zo ba ya ce wa sariqu wa sariqatu, ya tsaya ba da lokaci, ya ce faɗa ai ku yanke hannayen su kawai. Ba wani ruwa daga Jibrilu ko ruwa, shine ya ce a yanke kawai. Ya ce azzaniyatu wazani fajlidu. To ka ji daren alƙafata ma. Amma ka tsaya kana cewa Yusuf Ancau ya yarda, Rabi'u mai gwal ya ce shi ya bai yarda ba. Awa daga ta da wannan zancen banza har yanzu kuma daga ta ba daga ta ba wannan ai zancen kawai ne. Ga magana miƙe, ko ka yarda ko kar ka yarda, ya gama. Illa an yaqulu rabbuna Allah. Yace kai walau la daf'ullahi nasa, ba don Allah, Allah ji kanka kamar da Idris, Allah sa an huta maza, Allah huta an huta mallan. Yace ba don Allah na ɗaukan wasu shegu ya bugi wasu shegu ba, da ba mu tsaya akan kasa ba. Za ta fasarar banya. Ya Allah ya ɗauki wasu shegu ya bugi wasu shegu. Yace ba don haka ba da kasa ba ta zauna lafiya ba. Eh, ko baka gane karatun ba? Walau la daf'ullahi nasa, ba don Allah ya kawo Buhari an bubude wannan malafan ba, ka san inda muke yanzu. In baka san wancan ba, ka san wannan. Wa'annan tsinannun ba don Allah ya sa musu barkono a ido ba, da za ba shi kenan. Sallan ma ba za a yi ba. Kai da kake cewa ai buhun shinkafa ai tsada, kai da kake zaune lafiya ba. Matsiyaci. Jikan lalatattau. A da yake baka da kishin addini, abin da ake kashe yan uwanka a gaban masu sallah da marasa sallah na yaudara da ake kashewa. Eh, hankalinka bai dawo nan ba. Wai abu ya tsada, ya za a yi jahannama za ka.
Nasa ba'dahu, ba don Allah na ɗauko wasu shashi su bugi wasu shashi ba. Barka da abin da ya ce shi abin da ya dame shi la huddimat sawami'u. Eh, sawami'u wajen ibada, sawami'u wajen ibada waɗanda suka kago war ruhbaniyatan ibtada'uha, waɗanda suka kago wurin ibada su suka kago da kansu su zauna suna kai da wasu sarakunan in sun zo su rusa wurin. Wa biyau da coci, ba domin Allah na tarewa ba da wasu su zo sai su rusa coci. Wa salawatu da wurin addu'a na Yahudawa, sai Allah ce wa masajid da wurin sallah. Kaji sawabi wurin bauta waɗanda suka kago war rubani ta ibtada'uha ma menene ce ma ka tafa alai idan da kenan da dalika da shi'a da tun da tafan da ma ka tarna ha alai yana da eh to ba lada, ba lada ma ba sai an ce kai ba. Eh, gidanka ne mai kyau kaga wani na ma fenti da safe ce lafiya ce a kaka kawai na gada ma nake yi. Wai da sawabi wurin bautan Yahuda wanda suka kawo rubaniyan wa biyau da coci wa salawatu da wurin addu'ar Yahudawa wa masajid wa annal masajid lillahi masajid. Ka dubi bakin nan kamar spelling guda nawa ne bakin nan, ka duba mu gani, ƙirga mun da Allah da murya da ƙarfin jima biyar. So nawa kake sallar? Wa masajid. Ka ji ce maka wurin sallar ma kiran wurin ma bakin guda biyar ne kafin a haifi kakan mai hadari. Ko ba da wannan rubutun kai ba, ko da rubutun su Adamu kai wa annal masajid sai kaga alif din a sama. Ko kuna cire shi ne? Yuskaru fi ismullah, ana ambata sunan Allah. Me muke nan banda sunan? Yuskaru fi ismullah kuma ya ce kasira da yawa. Kai wala yansuranna Allahu man yansuru. Kula da nan, Allah na taimaka ma wanda ya taimaki addinin sa. Wala yansuranna Allah, Allah na taimaka ma man yansuruhu, wanda ke taimaka ma addinin sa. Inna Allah haqiqa Allah laqawiyyun, mai yawan ƙarfi ne, azizun buwayi gagara misali in ji Bahaushe.
الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Zai faɗe su ai. Na gode malla.
ولله عاقبة الأمور.
To su waye masu taimaka ma addinin? Qur'ani da daɗi yake. Ya bar a ce mai Suyudi ya fassara, malam mai lagwani ya fassara, sai Allah ya fassara kai shi. Allah ji kan ayyuka ba shi ba ya mutu ba. Yace inda za mu dawo daidai sai mu koma fassarar Qur'ani bil Qur'an. Yace sai ce amma ba za ka mu ilimi ba. Ka ji diyar? Eh, an ba da awaki. An ba da awaki. Eh, an ba da awaki. Eh, akwai awaki wanda ba a so su riƙa ganin inda ciyawa kore yake. Kullum su riƙa ganin wurin dibi-dibi haka sai a ɓadda su. Sai akwai waliyi wanda bai cin abinci yakan tafi daji mai wata 6. Sai ce kamar waliyi ɗan ɗawi, kuma ɗan ɗawi tsuntsu ne. To tsuntsu ba dole sai ya daji ba. Sai ka ji mutum ce Allahu akbar. Ɗan ɗawi tsuntsu ne kafin shi haka. Shi Shehu ɗan ɗawi sai ya diddi ba a gan shi ba. To tun da kai jahili ne baka san tsuntsu ba ne. To tsuntsu to da ba zai kawo shi gari. Ka zo kusa da Alƙur'ani, ka zo kusa da masu karatun Ƙur'ani. Ko kana ganin ba daidai kake ba, shiga cikin su ka taimake su ku samu daidan. Alladina waɗanda in makkannahu, tuna da makkannahu fil ardi, asa matsayi Allah ke bayarwa. Za ka ga mutum ya zo gari yana yawo a gefen titi, gobe da safe sai ya gan shi da gidaje a jere, da motoci da waye. Ya manta yana gefe da ya ga wani bako, kai daga ina kake? A ɗauko hotonka na jiya da ledar da ka zo, kana tambaya ina ne gidan Zubairu mai atamfa? Ce a za a yi a ranar gida ne, ka ba wanda kai Alhaji Zubairu mai atamfa tara mutane da na garin su da ba na garin su ba, a yi abinci a bayar. A nan ka sauka. A kaji Musa ne fa dariya ce giwa na je a Sauka Allah jikan Alhaji Zubairu da tamfanawa. Allah ka ba da aljanna a sa'an huta. Allazina waɗanda in makkannahum muka ba su matsayi daraja fil ardi akan kasa, aqamu salata, ai su sai da sallah. Jama'a, mu kula da sallah ba. Ku rabu da Yahuda da ke cewa ba sallah, da mai sallah yana sauri. Ina za ka je? Wataƙila daga sallar za a karɓe ka. Kana gugugun shi ke. Ai ka zo inda abin da kake nema a gaban ma ai maganin sa na nan. Maganin sa na nan. Aqamu sala, sai da sallah. Wa atau zaka, su ba da sadaka, ba sai shekara yayi ba. Ba sai shekara ba. Mai buƙata na kullum. Kana kewayawa gefe sai wani tare daga 50,000, ba wanda ya gani da kuka ce shi. Sai ka koma dole kamar mai kashi. Ka ajiye 40,000 a gefe. Ka turo dubu goma ma da mu gana. Zakka fita. To zan ce baka ne? Wa amaru bil ma'ruf, kuma su yi umarni da mai kyau. Wa amaru umarni bil ma'ruf, da mai kyau. Ko mutum ne ba ka son shi zai wani abu mara kyau, ka ce in kai wannan darajar ka bai yi ba. In ya gyara daga baya gane zai ce Allah ya ma wani albarka. Wanau kuma su yi hani, su hana anil munkar. Kaji suna mala'ikan wasu al munkar, sata al munkar, zina al munkar, kin bin iyaye al munkar, sallah ba daidai, kwanciyar hankali da rudu al munkar, da dukiya ba zakka al munkar. Duk abin da dai in dai Allah bai son sunan shi al munkar. To kuma sunan mala'ika ne al munkar da nakiri za su zo ya tsaya maka can. Walillahi aqibatul umur. Duk yadda aka juya, duk wannan hira da muke a cikin wannan wurin hira, lokaci guda za mu gamu gaban Allah. Kuma zuwan nan ko ka yarda ma, ko kakka yarda ma, ko ka aminta ma, ko kakka aminta ma, sai an halarta. Kuma lokacin da kake gani kamar mai tsawo, ɗauki ya baka 180 sai ya kare. 180 ya baka, kuma ya baka shekaru kana kamar da kake a 40, kaga ka kai ƙarfin ka kenan, wallahi sai ya kare. Kuma in ya je ba zai tambaye ka yaya baka yi cefa ne ba, yaya baka yanka ragon layya ba, wannan shirin ka ne da matarka. Allah bai tambaya ragon layya, ina ruwan ragon layya? Kar ka yi layya. Shi yana tambayan ka saƙon da na rubuto wasiƙa na ba Jibril ya kawo Annabi Muhammadu, ka iya karantawa? Ni ne na rubuta wasiƙa a matsayina na mahalicci, na tura ɗan saƙo na Jibrilu, na kai shi wurin wani bawa wanda zai yi magana ka fahimci maganarsa, Muhammadu. Shin ka fahimci wannan wasiƙan ka karanta? Ko yaya aka yi da risalar tawa, wasiƙar tawa, jefar da ita aka yi? Ko dai an jefar da kitaban lahi? Kaji nan da ya zo bai ce kitaban Muhammadu ba, duk Qur'ani ba kitaban Muhammadu, duk Qur'ani ba kitaban Rasulullahi, sai ce kitaban lahi wara a zuhuri. Yaya aka yi an rayu ba a san Qur'anin ba ne? Za ga mutum ya taso jam'i da gudu kamar an kwashe kullum sai yana wanka. Yanzu shiga ina za ka? Ka tafi a nita mana, ai kan zuwa ne. In ma baka samu ba ka iya ai. Amma ka gan shi a guje to kauce. Wai zai samu jam'i, jam'i ɗaya akwai lada 25 ko da bakwai. To duk Qur'ani lada, ƙaramin ladan shine man ja'a bil hasanati wa ashara, za a ba da 10, ba wai ɗaya biyu 10 ba, Allah ya karɓa. Idan kuma ka ciyar ne za a baka lada a taƙaice 100, ba wai 100 ɗaya ɗaya har 100 ba, a'a, Allah ya karɓa. An maka wannan misali ne gwargwadon irin hankalin ɗan adam ya gane. Da 700, 700 na. Kuma ya sake baka sallah, ya ce shi ne babban makami, duk laifin da ka yi zai kankare in baka sake koma ka bata ba. Innal hasanati, ya ce yuzhibuna sayyi'a. Kaga baka san asayya ba, hada wani da Allah, zina, caca, ƙarya, kin bin iyaye, rashin yin sadaka, rashin ne su ne asayya. Yace munafici, ya ce Yuzhibna sayyi'at. Sai ce zalika zikra lizakir. Ashe sallah shine zikiri. Wannan da ruwa da ake la ilaha illallah na iya ba wai mun ce ba zikiri ba ne, eh, amma ba daidai ba ne. Faɗan ma ba daidai ba ne. La ilaha illallah, la ilaha, ai ba daidai ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. So biyar da Alqur'ani daga wasafa sai suratul Muhammad. La ilaha illallah. Duk wanda bai shiga aljanna. Kuma ba a ce ku taro ku yi ba. Ka zauna ne kai kaɗai kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, za ka samu ɗaukaka a duniya da lahira. Allah zai biya maka bukatarka, Allah zai kare zuriyarka, ba za ka lalace ba. Ba wai a taru kawai kowa ya ci dan la ilaha illallah, ai la ilaha. Yanzu sunan ubanka Garba ne, ana Garba shege ne, la ai tashewa ne wannan. Ka ce addini ne, wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne, ba abin da ya shafe shi da addini. Haka kuma izala kuskure ne. In an shigo wajen maluma, malamin mu kuma bai yarda da wa'azin ba har ba duniya. Mu dai mun mannu da shi saboda ya fi kusa da hukuma. In za a tabke mu sai mu zo mu manne mu ci mu almajiran Abubakar Gumi ne. Da ka ta so sai kuma ce ƴaƴa Nana so Usman haƙuri akai da su ba su faɗin daidai, amma ba ka taba mu. Da an zabura sai mu je gidan malam. Amma mu da shi billahi da cewa ke wa'azin ku banna ne wallahi. Ka tambaya da mujas ya zo daga Jos nan na kai shi wurin Gumi, zai je ga gwamna kama. An hana Gumi ba da takarda su sidi babana. Na ce ubanka na noman dankali ya samu wannan daraja ne. Ya rubuta ma da takarda. Sai na ce ai su suke taimaka mai izala. Sai Gumi ya ce masa ku bar wannan harka, ku daina kafirta mutane, ku tashi ku je gari, ku bar kwastomomin ku arna in sun zo sai su koma wajen wasu sababbin kwastoma. Ku tsaya garin da kuke, ku kafa makaranta, ku karantar da mutane. Sai mutum ya gane addini ake ce in bai yi ba ya zama kafiri. Amma kana sauka a kaliyan ka ce duk kafirai ne, su ko sun daɗe a musulunci, Dan Hodiya ma same su a musulunci. Anya za su saurare ka kuwa? Duk abin da kuma ke gaya mana kenan yana da to mun ya gaya mana muka zo wurin oga kwata kwata, shi malam bai gane abubuwa ba. Danja ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.